ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun taru kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa? Za mu tashi daga aya ta 185 a wannan sura mai albarka ta Ali Imran. Bismillah alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗana ɗacin mutuwa ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, amma dai kaɗai za a cika sa muku ladaddakin ku ne a ranar tashin alƙiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka gusar da shi daga shiga wuta, aka kuma saka shi a gidan aljanna, to wannan yayi nasara. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ita rayuwar duniya ba komai bace face wani ɗan jin daɗi wanda yake mai ruɗi.
Malaman tafsiri suka ce wannan ayar, yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci masu yi masa ƙage da ƙarya a cikin Yahudawa, ya ambaci masu ƙaryata manzonsa sallallahu alaihi wasallama daga cikin Yahudawa da mushrikan Makka, waɗanda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sifanta su da irin waɗannan sifofin da ya sifanta su da su a ayoyin da suka gabata. Sannan Allah ya ba da labarin irin ƙarfin hali da tsaurin ido da suka yi ga Allah Maɗaukakin Sarki, suka gaya masa abin da suka ga dama. Allah ya ambaci makomarsu da kuma makomar waɗanda ba su ba, muminai kenan. Duka wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta haka ne domin kowanne daga cikinsu Allah ya ƙaddara masa mutuwa ba makawa. Kuma a cikin wannan ɗin akwai lallashi, dannan ƙirji da ban magana ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tunda waɗancan masu aikata tsiyar suna aikatawa, waɗanda suka yi imani suka bi ka sun yi imani, to babu yadda za a yi a ce an tashi a haka. Idan aka tashi a haka, to ko shakka babu akwai wanda zai cutu. Kuma Allah ya ce shi baya zaluntar bayi. Sai Allah ya tabbatar domin ya kore duk irin tunani da zargi na mai zargi, tunani mare kan gado na mai tunani mare kan gado. Babban malamin tafsiri Ibn Ashur ya yi shimfiɗa mai kyau a cikin tafsirin nan nasa na At-Tahrir wa Tanwir, yake cewa wannan ayar tana da alaƙa ne, alaƙa ta kai tsaye da irin manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya koro dukkan wannan zance da aka yi. Wannan manufar ita ce da lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kwantar da hankalin muminai akan irin abin da ya same su a wurin yaƙin Uhudu. Alhamdulillah. Yahdikumullahu wa yuslih. Manufar ita ce murƙushe munafukai da rusa duk irin abin da suka riya da duk irin zaton da suka yi da abin da suka faɗa na cewa lokacin da za a fita yaƙin Uhudu ba a jira shawaransu ba, da an saurari shawarwari daga gare su, da abin da ya sami muminai a wurin yaƙin Uhudu da bai same su ba, da sun ba da shawarar yadda za a yi a kuɓuta ba za a halaka ba. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin abin da zai tunkuɗe wannan wahami da suke kai, cewa wannan rushewa da tasgaro da aka samu a wurin yaƙin Uhudu duka ya faru ne ba wai a sanadiyyar fitar da aka yi ba, haka Allah ya ce, a'a, ya faru ne a sanadiyyar an saba tsari, an saba lamba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umurni an kyabe. Inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Allah ya ce wala qad afa Allahu anhum. Sannan sai Allah ya yi bayanin cewa irin wannan gagarumar matsala na mutuwa da aka samu da tasgaro a wurin yaƙin Uhudu, to shi ɗin ma akwai nasa darussa da fa'idoji da za a iya samu. Daga cikin darussa da fa'idojin da Allah ya ambata a ciki, ya yi bayanin likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kar ku yi bakin ciki akan abin da ya kubce muku ba ku same shi ba.
Wala tafrahu bima atakum, kuma kada ku yi murna akan abin da aka baku kuka samu. Allah ya ce wali ya'lamal mu'minina, kuma dan Allah ya san su waye mu'mine na gaskiya. Wali ya'lamal ladina nafaqu, dan Allah ya san su waye munafikai waɗanda suke kuraye ne suka lulluɓe kawunansu da fatun tumaki ko awaki. Duka waɗannan sai Allah madaukakin sarki ya umurce dukkan muminai su miƙa al'amarinsu ga Allah. Ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillahi, ku dai ku miƙa wuya ga Allah kawai. Haka ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum, haka dai Allah ya zubo waɗannan ayoyi har zuwa ƙarshen su. Sannan Allah a ƙarshe yayi bayanin waɗanda aka kashe su daga cikin muminai. To waɗannan ko shakka babu a kansu ne kuke nuna baƙin cikinku da damuwar an raba ku da su a rayuwar nan ta duniya. Sun je wurin yaƙin an kashe su, nan ma sai Allah ya kashe wannan wutar a zukatan bayi, ya ce ku ke ganin su a rayayyu, kuma kar ku sake ku ke ganin su a matattu, kuma kar ku sake kiran su matattu, su ba matattu ba ne, su rayayyu ne a wurin Allah. Yace bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Sannan Allah ya sake kawo ayoyi da ya bayanin waɗanda ma suka bi tafarki irin na waɗancan, duk da ba su samu mutuwar shahada ba, to su ma ɗin suna da matsayinsu mai girma a wurin Allah madaukakin sarki. Sannan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayanin dakatar da kafirai akan murna da farin ciki da suka tsiri saboda irin tasgaro da ya samu muminai. Ya hani muminai daga shiga cikin muguwar damuwa da baƙin ciki saboda irin tasgaro da ya same su. Duka wannan dai gaba ɗayansa ana yin bayanin ne a siyaki na zance da Allah madaukakin sarki yayi akan irin abubuwan da suka faru a wurin yaƙin Uhudu. To yanzu Allah ya zo inda zai raba gaddama. Raba gaddamar ita ce da waɗanda suka mutu akan tafarkin Allah, da waɗanda ba su mutu ba suna jira, da kuma waɗanda suka mutu akan tafarkin banza, da kuma mutanen banza da ba su ma riga sun mutu ɗin ba, kowa sai ya mutu. An gane jama'a? Shine sai Allah ya tabbatar da wannan ka'idar, ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce. Wannan alƙawari ne na Allah, kowa sai ya mutu. In dai an rayu to za a mutu. To wai yanzu duk wanda aka taɓa busa masa rai zai mutu, sai ya mutu? Ko akwai wanda an busa masa rai amma kuma a ƙaddarar Allah shi ɗin baya cikin waɗanda za su mutu? Ina neman bayanin nan. Eh, wannan kullu ɗin tana cikin lafuzza na umumi ko? To shin wannan umumi ɗin yana da taksisi ko bai da shi? Na'am, bai da shi gaba ɗaya? A duba dai. Akwai wanda ba zai mutu ba? Duk wanda aka taɓa hura mishi rai sai ya ɗanɗana mutuwa ko? Amma banda wane? Mala'iku za su mutu? Eh? Mala'iku fa? To mala'ikan mutuwa fa? Shi ma sai ya mutu?
Ko in ba ku assignment ne a je a yi bincike? Kawai kun riga kun yanke hukunci, to duka kun faɗi. Na ce in ba ku lokaci ku je ku yi bincike, kun ce ai kun kai ƙarshen bincike, kowa sai ya mutu, ba kowa ba ne, kun faɗi wannan tambayar. Zero. Ai Allah ba a jingina mishi mutuwa. Eh, a halittun Allah da Allah ya busa marai, akwai wanda ba zai mutu ba? Eh, akwai? Waye? Za su tafi. Eh, wani ya ji an ce wai suna riƙe da al'arshi, sai a ɗauka cewa riƙe wanda suka yi ma al'arshi shi yasa ya tsaya. Kai bari, Allah ya wuce nan. An gane jama'a? Kowa sai ya mutu, banda nau'in mutane guda biyu. Su tunda Allah ya halicce su, ya halicce su ne a ɗabi'ar ba mutuwa a tare da su. Su wane ne su? To na rage muku aikin, ku gano min su. Da? Eh? Aljanna mutum ne? Wuta fa? Eh? Halitta ne. To ai rai ne da su irin naka? To nafsin aka ce ai. Za mu dawo kan nafsin ɗin, mu ji meye nafsin ɗin. An gane jama'a? To, na an bani gari ina? Kai, Kano ta yi mun ƙauye, Allah ya taimake ka. Da ma Zaria aka ce, gara gara Zaria da Kano, ba Kano ƙauye? Kana ku ji ni na ce Kano ƙauye ne. Eh? Wai ka gane kuwa malam? Eh? Ya saki yadda? In bai ku yadda ba ku faɗa. Akwai nau'in mutane da Allah ya halicce su babu mutuwa a ƙaddararsu. Waɗannan mutane su ne hurun in da kuma gilmanul janna. Akwai ƙananan yara tunda Allah ya halicce su a gidan aljanna a ƙanana yake, kuma ba ran da za su girma. A ƙanana aka yi su, haka za su ci gaba da zama, suna shiga suna ɗebe mana kewa a gidan aljanna. Kuma aljanna na nan, kuma suna nan, ba in dai har za a ƙarar da aljanna za ta ƙare, to su ma za su mutu. Ga kuma hurun in suna nan, an halicce su, su yaushe ne mutuwarsu? Eh, kaga da Allah ya ce kullu nafsin, wannan kullu ɗin ta ta'amimi ce, amma akwai abin da ya mata takhsisi. An gane jama'a? Waɗannan nau'in mutane biyu malamai suka ce su ne waɗanda ba za su mutu ba. Allah bai kaddara musu mutuwa ba a rayuwarsu. Da Allah ya ce kullu nafsin, idan aka ce annafs, wani lokaci akan ambaci annafsu ana nufin iya rai, wani lokaci akan ambaci annafsu ana nufin da ran da gangan jikin. An gane jama'a? Ana nufin rai da gangan jiki. Wani lokaci kuma ran kawai ake magana. To da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, a nan iya ran ake magana ko da ran da gangan jikin? Na'am? Eh? Duka biyun ne za su ɗanɗana mutuwa. An gane jama'a? Duka biyun ne Allah ya ƙaddara musu su ɗanɗana mutuwa, da rai da mai ran. Ita ran saboda tashin hankali, idan ta ba ta mumini bace, tarwatsewa da watsewa take a jikin mutum. Haka mala'ikan mutuwa zai sa ƙugiya ya riƙa fisgota, yana jawo ta Da duk abin da ta makalkale masa haka za a ja su tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dogon hadisi da yayi bayanin yadda mala'iku suke karɓar rai, ran bayin Allah na gari da kuma ran bayin Allah na banza. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu zama na garin, ya tsare mu kar mu zama na banzan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shi mala'ikan idan ya zo ɗaukar ran, da farko dai wasu mala'iku ne za su fara saukowa da wata irin mummunar kama, an gane? Da wata irin mummunar kama, baƙaƙen fuska, yanayi mai firgitaswa, razanaswa da ban tsoro, a haka za su sauko. Idan suka sauka za su zauna a gaban mutum madda basare, kurkusa da shi dab da dab, haka za su zauna a kan shi. Za su zo ne kawai su ritsa shi, sai kuma mala'ika mai ɗaukar rai ya sauko, malakul mauti kenan. Idan ya sauko, wannan fa ana magana mutumin banza ne fa. Idan ya sauko zai zo da wani kyalle kakkausa mai kaushin gaske wanda za a ɗauko shi daga wutan jahannama yana wari, shi za a zo. Yana zuwa zai ma wannan rai tsawa, miƙo kanki, sai ta watse ta tarwatse a jikin bawa. Ba ta so ta fita, ta san inda za a. To haka zai riƙa fisgota kamar a ɗauki ƙugiya bayan an jiƙa ta da ruwa sai a jefa ta akan buzu wanda yake cike da gashi. Idan aka tashi ɗaukowa, da me ake ɗaukowa? Da gashin. Haka za a riƙa fisgowa da ƙarfin tsiya, yana kamawa ana fisgewa ko haka ran za ta kasance. To shine gangan jikin mutum gaba ɗaya zai nune shi ma. To wannan mutumin banza kenan. Mutumin ƙwarai ma yakan ji ɗacin mutuwa. Wanda ya fi kowa samun sauƙi, sassauci da rangwame wurin karɓan ɗacin mutuwa su ne shahidai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi shahidi wanda ya je yaƙi fi sabilillahi, dan Allah ya ƙaddara masa mutuwa a wurin, irin zafin da zai ji na fitar rai bai wuce irin zafin da ɗayan ku yake ji ba a daidai lokacin da ƙaya ta soke shi ko yayi sartse ana cire mishi sartsen. Ya zafin yake? Ba wani ana zo a gani ba ne, iya yadda zai ji ke. Amma in ba wannan ba ne, kowa sai ya ji. Wani kuma ma za a matsa lamba wurin cire rai ɗin, domin da wannan cire rai ɗin ne za a ƙarasa duk abin da ya rage mishi na laifi da zunubi wanda Allah bai kankare mar ya yafe masa ba. Wannan bala'in zafin fitar rai ɗin sai ya zama an fita da sauran dukkan laifukansa da zunubansa. Saboda haka idan kuka ga mutum ya zo mutuwa yana jin jiki, yana jin zafi, kar ku ɗauka wai alama ce ta cewa dole, alama ce ta cewa a can ɗin zai haɗu da bala'i. Wallahi ba lallai ba ne ba. Inda a ce wannan lallai ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji zafin ɗacin fitar rai ba. Kaga ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ji zafi, ya ji ɗacin fitar rai, har su ma ya riƙa yi yana farfaɗowa, yana jiƙa tawul yana sawa a goshinsa saboda zafi ya ji sanyi-sanyi, yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wallahi mutuwa tana da magagi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka duk wata rai za fa ta ɗanɗana mutuwar nan. Babu wani abin da zai hana ran da Allah ya rubuta mata sai ta mutu ta tsallake. Mun ji wannan rai ɗin da ran da gangan jikin kowa zai ɗanɗana. Kuma rai ɗin da ake nufi waɗanda za su mutu. Ana nufin rayuka na banu Adama da aljannu da mala'iku da sauran halittu na doron duniya, amma banda waɗannan halitta na gilmanul janna da kuma hurun ain, da dama tunda Allah ya halicce su a aljanna aka yi su, kuma aljanna gida ne babu mutuwa a cikinta. An gane jama'a, gidan aljanna ba a mutuwa. Wanda duk ya shiga aljanna shikenan, yana shiga za a zo da mutuwa. A ce in gidan aljanna kuwa gwan suka wai gwace, kun san wannan? Su ce ga ta nan, mutuwa kenan. Sai to bari ku ga yadda za a yi da ita. Za a zo da ita a surar rago, sai a yanka ta. A ce da in gidan aljanna khuludun wala maut, a ce da in gidan wuta khuludun wala maut. In gidan aljanna in aka ce khuludun wala maut, sai su murna, su farin ciki, wannan ya ƙara musu ɗoki da jin daɗi da more ni'imar. Ka san in kana cikin ni'ima aka ce abin ya zo ƙarshe, kana cin taliyar ƙarshe, taliyar komin daɗinta za ka ji ba mata da daɗin. Wai haka ne? Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? An baka wata dama ta jin wani daɗi, ta more wani abu, aka ce amma sati ɗaya ne. Ai daga kwana na ɗaya har zuwa kwana na biyar za ka yi shi ne a kwanciyar hankali. Bayan ka saba da moriya da jin daɗi da kwanciyar hankali, sai kuma kawai ka tuna cewa kai saura kwana 2 fa. An gane jama'a? To ya kenan? Sai ka ji daɗin ya fara fita a ranka. Ko ba haka ba ne jama'a? Shi daɗi in aka tuna zai ƙare, gurɓata daɗin yake yi. Kamar yadda kuma wuya in aka tuna za ta ƙare, rage zafin raɗaɗin wahalar take yi. An gane jama'a? Aljanna an yi ta ne ba don a mutu ba, don a rayu. Saboda haka su waɗannan na gidan aljanna su rayuwa ce wacce babu mutuwa a cikinta. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce, tabbas haka ne. Kuma wannan haka Allah ya ƙaddara, kuma zahiri yana tabbatar mana da haka, dan babu wani dangi, ba wani nau'i na mutum wanda bai mutu mun ji ko mun gani ba. Kama tun daga ƙarshen talaka a bayan ƙasa har zuwa shugaban ƙasa. An gane? Wane ne bai mutu ba? Kila wanda kawai za a ce bai mutu ba shine shugaban ƙasa akan kujeran mulkinsa. Ko? Au? Har da shi? Ai kafin Umaru Musa, gara Umaru Musa ya ma daɗe yana jinya. Abacha za ku gaya mu. An gane? Mai hikima ya ce mai gaba da yin shari'a mu dai ba mu san dalili ba. Kai dai baka yin sata, hannunka ba za a yanke ba. Ko shari'ar ta ne maka dodo ne, ba mu san da wannan ba. In ko faɗa kake da faɗar Allah ba za ka ɗaure ba. Duk sharrin ka ka makaro don kayi kaɗan ka ɓata ƙasata. Mai gaba da ai shari'a, ya Allah ga kanan gashi. In mulki yake ji, ya Allahu ka ƙwace mulkin shi. In ɗan kasuwa ne, ya Allahu ka karya jarin shi. Ko cuta ta inna uwa su ta kama dukkan gaɓoɓin shi, ya zamto ko kare ya fi shi mutunci, kar ya ɓata ƙasata. Kai har dai inda nake so in isa, inda yake cewa duka bai hana ta ɗauka ba, duk wani shan kwana da kake wallahi ba za ka tsere ba, in ajalinka ya zo ko ba ka so za ka kwan makabarta.
An gane jama'a? Yana ishara ne zuwa ga rasuwar Abacha. Dan a lokacin da aka yi wannan waƙan, wai an gane jama'a, an ba da wani, an biya wani ɓangare na ladan, cika sawa za a yi. To duka biyun haka ne. Waɗanda lada ne na aikin alkhairi za a biya su, an ba su ɗan wani abu da bai taka kara ya karya ba, komai yawan shi a nan gidan duniya, komai yawan abin da ka samu na abin duniya, na yabo a wurin jama'a, na karɓuwa a wurin mutane, na ƙaunar jama'a a gare ka, akan kana aikata aikin Allah kuma kana yi don neman yardar Allah, duk abin da ka samu ribar kafa ce fa kawai. Wai kura ta taka kwaɗo. Wasu na cewa giwa ta taka kwaɗo, aka ce a'a, kura dai. Giwa tana cin kwaɗo ne? Giwa ba ta cin nama irin wannan. Ita tana rayuwa ne akan ganyaye da ciyayi. An gane? Wannan ka ɗauka ba komai ba ne, kuma kar wannan ɗin ya tsole maka ido har ya sauke ka daga manufarka. Ran da za a cika ladan, wannan part payment ne, wannan shigan ciniki ne aka baka, ainihin gundarin ladan da za a bayar yana can. Wannan kuma kira ne da kwaɗaitarwa da zaburarsuwa zuwa ga bayi a mayar da hankali ai aikin da za a samu lada a wurin Allah. Ladan inda ake ba da shi cikakken shi a lahira ne, ba a duniya ba ne. Haka kuma tsoratarwa ne akan waɗanda suke aikata ayyukan barna da sabon Allah, cewa su bi a hankali, su shiga taitayinsu, domin duk abin da suka gani na barazana, firgici da tashin hankali da shiga matsala a nan duniya, to ba komai ba ne, part payment. Sai an je can lahira, a nan ne za a haɗu da ainihin azabar da Allah ya yi alkawari ga ire-iren waɗannan mutane da suke aikata ire-iren waɗannan miyagun ayyuka. Allah ya tsare. An gane jama'a? Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama ba. Daga lokacin da mutum ya mutu, to daga nan za a fara cika sa masa ladansa, ladansa na aikin alkhairi ko biyansa na aikin sharri da barna da ya aikata a rayuwarsa ta duniya. Shine alakar Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. To daga mutuwa sai tashin alkiyama, sai me? Sai rayuwar barzakhu. Ko daga mutuwa akwai rayuwar barzakhu. Babu wanda ba zai rayuwar barzakhu ba. Har shi kanshi mala'ikan mutuwa, daga lokacin da zai cire ransa zuwa lokacin da Allah zai tashi alkiyamar gaba ɗaya, tsawon lokaci ne. An gane? Don haka wannan rayuwar barzakhun akwai ta. To kowa zai fara karɓan sakamakonsa ne tun a nan. A nan ne da yawa za su tantance su san matsayinsu. Abin da suka gani a nan wurin, ba an ƙara ba su part payment ɗin shi. Ainihin cika sawan gaba ɗaya sai an haɗu a can a ranar tashi alƙiyama, inda mu in Allah ya yarda za mu cike a aljanna. Kafirai da munafukai in Allah ya yarda su kuma za su cike a wuta. An gane jama'a? To yanzu sai Allah ya ce, bayan ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka ingije shi barin wuta, an gane, wa udkhila aljannata, kuma aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz, wannan shine cikakken wanda ya nasara. Kun ji inda nasara take jama'a? Anan ne nasara cikakkiya take. Duk wata nasara da zaka yi a nan gidan duniya, Allah ya wasa ce. Ka rubuta WAEC, ka samu 9 credit, wanda yake yanzu ba ma wani damu ba. Wa yake wani murna dan ya ci WAEC yanzu? Mutum da yake murnan ne wai ana yi? Me yasa? An wuce wurin, an gano akwai wasu miracle centers.
Kai za ka zaɓi irin abin da kake so ka samu kuma a baka. Ba lokacin ku ba, principal. Yanzu ilimin ya zama abin da ya zama. An gane jama'a? Ka ga wai kai yanzu ka yi takara da kai da ɗan ladi wurin neman tani, kuma kai ka aure ta. Wannan ba kai za ka ƙirga shi a matsayin nasara ba, ko ba za ka ƙirga ba? Wannan ba komai ba ne. Ka yi takarar neman sarauta da kai da wane da wane da wane, ka buge su ka samu. Wannan ba nasara ba ce? Ka ƙirga ta ba a bakin komai ba. Ka yi takara na neman kujera ta siyasa da kai da wane da wane da wane, kun buga, kai ka doke su, ka samu wannan kujerar. Ba muna kallon wannan a nasara ba, ba komai ba ce. An gane? Duka waɗannan matakai ne na gwaji. Kuma aka ce har yanzu ana gwada ka, ina maganar nasara? An gane jama'a? Ashe har yanzu da sauran jarabawa. Ai jarabawan ƙarshe wanda daga shi zaka karya biro, nan ne nasara yake. Kuma wallahi wannan ana yin shi ne a lahira. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka ingije shi, aka ture shi, aka kawar da shi daga shiga wuta, aka saka shi a gidan aljanna, to wannan shine cikakken wanda ya samu cin nasara. An gane jama'a? Anan malaman tafsiri suke cewa da Allah ya ce zuhziha, abin da ake nufi da zuhziha ai dufi'a bi but'in, tun kuɗe muke mutum ake yi, jan shi ake da ƙarfin tsiya yana dagewa, ture shi ake yi da ƙarfin tsiya yana dagewa, sai an raba shi da wutar. Hakan aka yi. Kuma wannan yake nuna cewa duk wanda ya ga bai shiga wuta ba, to Allah ne ya cire shi. Dan Allah ya ce zuhziha, wanda aka kawar da shi, aka tunkuɗe shi daga shiga wuta. An gane? Ashe in ka ga baka ganka a wuta ba, cire ka aka yi. Wane ne mai cirewan? Allah ne. Sai ka gode masa. Ko malamai suka ce da Allah ya ce zuhziha, ya nuna cewa lallai hanyar da ake bi a je wuta hanya ce mai sauƙi, hanyar zuwa aljanna kuma hanya ce mai wuya. Shi yasa in dai ana so a kai ka aljannan a raba ka da wutan, sai an ingije ka, sai an ture ka. Kuma haka yake. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce huffatil naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makarihi, ko hujibatin naru bil makarihi ay bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. Haka ne. Ita aljanna an bi hanyarta an zuba kaya. Duk mai shirin ya shiga aljanna sai ya haɗu da abubuwa makare da baya so, sai ya yi ta taka kaya, sai ya yi tuntuɓe, sai ya cire ƙumba, wani sai ya ci da baki, amma ba zai gushe ba, yana jajircewa a hakan. Allah yana ba shi sabati har ya kai ƙofar gidan. Daga ya kai kuma maganar wahala ta me fam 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 na iyaye suna gaya mawa yara fam fam fam, wai ya ƙare, ya gama da wahala, ya gama da damuwarsa wallahi. An gane? Shi ita kuma wuta an bi hanyarta an zuba furanni, an zuba cake, an zuba kayan ƙarau, irin wanda yake ɗaukan ido, irin wanda yake ɗaukan hanci ƙamshi, irin wanda yake ɗaukan ɗanɗano a baki. An gane jama'a? Irin wanda kowa yana so.
Tun ba zai gushe ba yana taɓa wancan, ya taɓa wancan, yana morewa, yana jin daɗi. A ido lafiya lau, a hanci lafiya lau, a baki lafiya lau, to amma a ciki fa, a ciki fa ba zai gushe ba yana bibiyar ire-iren waɗannan shahawat ɗin har ya gan shi a ƙofar gidan wuta. In kuma aka buɗe mai ƙofar gidan wuta, to shi da jin daɗi ko sha'awa fam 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 ya ƙare masa. An gane? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah madaukakin sarki ya ce faqad faz, hakika ya ci nasara. Wannan shine asalin nasara. Allah ka ba mu wannan nasarar. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya sifanta wannan duniyar da waɗannan sifofi guda biyu. Ya sifanta ta da mata, ya sifanta ta da gurur. An ce mata shine jin daɗi, moriya, sakewa. Gurur shine ruɗi. Abinda ake nufi, rayuwar duniya gaba ɗayanta ba tabbas. Ku ga mun waye ta ɗaga bata sauke ba, waye ta nuna shi bata ɓoye shi ba, waye ta yafa mishi bargon suturarta kuma bata tsiraita shi ba. Babu, ba ta da gwani. Na ɗan mara ya ce ke duniya baki san gwani ba. Haka ne? Wallahi bata san gwani ba. Eh, wata tsohuwar bazawara ce tukub, amma sai uban makeup. In ta yi makeup ta fito sai ta buge 'yan matan ma. Ga makeup ga ciko. Haka duniya take. Duk yadda kake ganin akwai cutarwa ga matar da kai kyalkyalar fuskanta da tudun jikinta ya ɗebe ka ka aure ta, sai da kaje sai ka ga wancan tudun duka ciko ne, wancan kyalkyalin kuma duka makeup ne. Dan Allah ya zaka ji? Ya ce maka ne? Eh, wallahi duniya haka take mana. Tsohuwa ce to waye sa'anta ka ga mun? Wai waye sa'anta? Eh, ba ta da sa'a, ba ta da tsara, amma kowa ta gani bin shi take, kuma za ta yi abin da za ta ɗauki hankalinka. Sai idan ka faɗa shikenan sai ta fara wulaƙanta ka, sai ta fara maka wuju-wuju har da mahaha. In ji wani ɗan siyasa ko? Wani ɗan siyasa ne yake cewa wuju-wuju da mahaha ko? Ko ba ku sani ba? Eh? Miskinai kuna nan a gida shiru abu ba ruwan. Sun sani sun yi shiru ne ko ma labaran? To, wallahi haka za ta riƙa maka. Shine babban abin ban mamaki, wanda ya fi ƙaunarta ya nuna mata soyayya shi ta fi wulaƙantawa. Wanda kuma ya fi nuna ko in kula ya nuna kyamarta shi ta fi girmamawa, shi ta fi so, shi ta fi bi. Haka take a ga ƙarshen yaudara ke. To haka Allah ya ce mata wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne face wani jin daɗi wanda yake irin na ruɗi, ƙyalƙyal banza, ƙawalwalniya. Mun san ƙawalwalniya ai. Eh, ka san ƙawalwalniya? Ka san shi? Abdulsamad, me ƙawalwalniya? Eh? Kaga kowa ya kawar da kai baya son ba haɗa ido da shi, wai karin tambaye shi.
Ai in ka daga hannu ba zan nuna ka ba kuma. Ai ni wanda kawai ya kawar da kan ya iya kalle ni shi zan nuna. Ni fa malamin jami'a ne. Eh, to bari da in ƙyale ku. Kai da ka daga hannu, ina kake? Me kawalwalniya? Haka yake, shine sarab. Sarab a larabci ana kiran shi sarab, ruwan kan kwalta. Daga nesa in rana ta daki kwalta, kai sai ka hango can gaba kamar ruwa ne a wurin, sai ka ƙara wuta, ƙila ma kana jin ƙishi, ka ce ga ruwa can an hango. Sai ka je wurin sai ka ce kaman fanan ne na hangi ruwan nan, ko sai ka hange shi can gaba, ka ci gaba da takawa. Haka za ka yi ta yi, ba za ka ga ruwan ba. Haka duniya take, sarab ce. Zama lafiya da ita shine ka sake ta ka kama Allah. Har masu hikima suka ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah yana da wasu bayi masu cikakken hankali. Tsallaqud duniya wa khaful fitana, tuni sun saki duniya, sun mata saki uku, suna jin tsoron fitinarta. In ta ka fitune da ita ka shiga matsala. Nazaru fiha, sun tsaya ne suka nazarci duniyar nan da kyau. Falamma alimu, yayin da suka gane cewa ita duniyar nan annaha laysat li hayyin watana, ba mazauni ne na dindindin garayayye ba. In ka ganka kana rayuwa a cikinta, to na wani lokaci ne zaka batta. Tunda suka gane haka, ja'aluha lujjatan, sai suka mayar da ita kamar wani kogi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kogi wanda za su tsallaka, suka ɗauki ayyuka nagari, aikin da'a da biyayya da kyautatawa bayin Allah, suka zam shine kwale-kwalensu da za su hau su ƙetare wannan kogi. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Dan muka kalli wannan ayar, za mu ga akwai fa'idoji. Daga cikin fa'idojin, fa'ida ta farko tana tabbatar mana da cewa mutuwa gaskiya ce, kuma wallahi ba fashi. Mutuwa gaskiya ce, ba fashi. Ba mutuwa yaƙini ce, haka Allah ya kira ta ko? Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Me al-yaqin din a nan? Al-maut. Ai ba yaqini kamanta. Malamai sun kasa yaqini gida nawa? Tunda ma ba ku da biro da takarda na jotin, ba ma zan riƙa faɗan fa'idoji irin waɗannan ba. Eh, a to Malam Abdulsamad, kai ka ƙwace su gida uku ko? Da wanne da wanne? Eh, akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Da kyau. Me ilmul yaqin? Ilmul yaqini shine labarin da aka kawo maka daga wanda kai ka san ba mai yin ƙarya ba ne. Kai wannan labarin aurinka me tabbas ne. Wannan ilmul yaqin kenan. Sai kuma ainul yaqin, labarin da aka baka din sai kuma ka gan shi da idanka.
Kaga gani ya kori ji kenan ko? Sai kuma haqqul yaqin shine kai ka yi shi da kanka. An gane? Wani ya zo bakin masallacin nan wanda mun san shi yana da gaskiya, ba maƙaryaci ba ne, ya ce mangwara ne a cikin wannan buhun, za mu yadda? Eh. To amma idan ya saka hannu ya ɗauko ya nuna fa, wancan ilmul yaqin ne, yanzu kuma fa ainul yaqini, sai kuma ya miƙa maka malan ka gatsa, kai a wurinka ya zama mene? Haqqul yaqin. Mun gane? To nan shi haqqul yaqini ana gane shi ne a zauka, ɗanɗano. Sai Allah ya kira mutuwar ya ce za'iqatul mauti, rai ɗin. Ashe kaga rai ya wuce maganar ilmul yaqini, ya wuce maganar ainul yaqini, haqqul yaqini ne akan kowa. Tunda Allah ya ce za'iqatul mauti ne, kai da ya zama haqqul yaqini a wurinka wannan mangwara, me yasa ya zama haqqul yaqini? Ai ka ɗanɗana. To haka kowace rai za ta ɗanɗana. Don haka mutuwa tabbas ce. An gane jama'a? Ba fashi. Allah ka sa ƙarshen mu yi kyau. Allah ka sa mu cika da imani. Ƙa'ida ta biyu, wannan ayar tana zaburar da mutum ɗan adam wurin yi ta gaggawan aikata ayyuka na gari. Dan idan dai har ba makawa shi sai ya mutu, kuma shi bai san yaushe ne zai mutu ba, to hankali yana nuna cewa ko da yaushe ya zama a cikin shiri. An gane? Har mai hikima ya ce yabna adam, tanabbah tanabbah qabla al-maut in kunta taqilu. Ka shirya, ka ankare tun kafin mutuwar ta zo maka in kana da tunani. Fa amma qalilin lil maqabir tunqalu, nan da ɗan wani lokaci kankani za a ɗauke ka kai ma zuwa makabarta. Wa tumsi rahinan fi turabi wa tansani lada jadasin tahta sara tatajandalu faridan wahidan fi turabi wa inna ma qarinul fata fil qabri ma kana ya'malu. Yace lallai ka zam a ankare, tunda dai ka san zaka mutun nan baka san lokacin ba, za ta zo maka ne a afke ko wallahi ka shirya mata. Wa tumsi rahinan fi turabi, zaka zama za a miƙa ka a matsayin jingina a ƙarƙashin ƙasa. Wa tanthani, a ciki zaka mokaɗe, ka kumbura, ka fashe. Lada jadasin tahta sara ta tajandalu, an riga an shimfiɗe ka a ƙarƙashin ƙasa, faridan wahidan, kai kaɗai ɗinka tilo, fi turabi, a ƙarƙashin ƙasa. Wa inna ma qarinul fata fil qabri ma kana ya'malu, abokin zaman mutum a cikin kabari shine abin da ya kasance yana aikatawa. To mu tanaji wannan guzurin jama'a, mu tanaji wannan guzurin. Kowa ya tafi, mu ma muna kan hanya. An gane? Duk abin da muke tarawa a duniya, in mun tashi tafiya kuma sai mu tafi a haka. Ko ɗan irin esin nan ma a sa mana a kabarin ba za a sa ba. To wai me yasa ba za a sa ba? Dan su ƴan uwan namu ai ba mahaukata ba ne. Sun san in an sa, an sa ma banza. Aiki ne ke aiki a wurin, ba abin da kai ka tsara ai maka ba. An gane jama'a? Ce a kai mun roban Swan Water guda kaza da zoɓa rodo. Ya ce wannan mahaukaci ne. Ai can kai gaba ɗaya za ka manta da wani abu Swan Water ko wani Faro ko wani Mr. V.
Wani zoɓo ko wani jinja ko wani kunun aya, a azumi ne a duniya kake tuna shi, kake sanin muhimmancinsa. Amma wallahi in ka shiga kabari, wallahi ko an aje maka kai baka san da shi ba. An gane jama'a? Abin da zai ƙwace ka kawai a kabarinka, ka gane shi ya gane ka, ku yi arba ka ce wane, ya ce na'am wane, shine aikinka. In ka yi nagari, to shine zai zo. In kuma mutum ya yi na banza, wallahi dai shine zai zo. Allah ka datar da mu, ka raya mu akan yin nagari, ka karɓi rayuwar mu akan yin nagari, ka kuma sadar da mu da rahamarka ya Allah. To abin da ya zama wajibi wanda ya yarda da wannan yayi shine kawai ya riƙa kula da ayyuka na wajibi da kuma ƙauracewa zalunci. Abinda Allah ya wajabta masa ya mayar da hankali wurin ya ga ya sauke su. Sannan duk abin da yake cuta ne ya cuci wani, zalunci ne ya zalunci wani, wallahi ya mayar mai da kayansa. Kaga ka je ma Allah madaukakin sarki ba zaluncin kowa a wuyanka, ka je da babban rabo, ga kuma tauhidi. An gane jama'a? Domin yana cikin abin da komai yawan lada yana tsiraita mutum ya tsiyata shi, zalunci. Mun ji hadisin mufallis ko? Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata. Nabi ya ce al-muflisu man ya'ti bi salatin wa siyamin wa sadaqa, walakin daraba hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhum wa lam yaqdi ma alayhi ukhidhat min sayyi'atihim wa turihat alayhi thumma turiha fi an-nari wal iyadhu billah. Zai zo gashi ya zo da tarin ayyuka na alkhairi, lada tirela tirela za a ta sauke mishi. Muku yaran da za ku gane. An gane jama'a? Yanzu in ka ga mutum matar shi ɗaya, ‘ya'yan shi biyar, an kawo mishi tirela 10 na abinci, kuma an ce ba zai siyar ba, kuma ba zai kyautar ba, shi da iyalin shi kawai za su yi ta ci. Kai yaushe kake ganin wannan tirelan guda 10 za su ƙare? Eh? Eh? Za su lalace? A kai, akwai inda ake ajewa. An gane? An yi musu tsarin da ba za su lalace ba, sai yaushe za su ƙare? Eh? Eh? Zai mutu ya basu. To irin wannan ne ake magana jama'a. Ya zo da irin wannan ana ganin a shi kenan wane shi in dai abinci ne an wuce wurin. Amma ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ci mutuncin wancan, ya taɓa haƙƙin wane, ya zubar da jinin wane. Kowa ya zo ya ce shi ya Allah ina so a biya ni. Sai a riƙa ɗiban ladan shi ana ba su, ana ɗiban ladan shi ana ba su. Wannan shinkafar kaf sai ta ƙare, bai gama biya ba. Sai to ku yi haƙuri, kun ga dai duk wannan tirela 10 ta ƙare, gashi kuma da sauran wanda suke bin shi bashi. Sai to ai ya Allah akwai inda za a yi. Sai to ya za a yi? Bai da shi fa. Sai ya Allah ai mu muna da zunubai. A ɗibi zunubanmu gwargwadon cutar da ya mana a jibga mishi, a rage mana zunubai shi a ɗora masa, tunda bai da ladan da zai ba mu shi. Kuma wallahi haka za a yi, a ƙarshe a jefa shi a wutar jahannama. Saboda haka in dai mun yarda mun san za mu mutu, to mu kula da wannan, Allah ya taimake mu. Kuma wannan ayar ta tabbatar mana cewa duk abin da ka samu a nan gidan duniya ba komai ba ne in an kwatanta shi da irin abin da Allah ya tanaji a gidan lahira, sawa'un na aikin alkhairi da mutum yayi ko na aikin barna.
Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah ya dace da mu. Wannan ayar ta tabbatar mana akwai wani yini wanda ake kiransa yawmal qiyama, kuma an kira wannan yini din da suna yawmul qiyama saboda dalilai guda uku. An gane? Domin a ranar ne ake tsayar da shaidu. An gane? Kuma a ranar ne ake kafa ma'auni, a tsayar da mizani na awo. Sai dalili na uku da ake ce mata yawmal qiyama, ranar ne kowa zai tsaya. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. An gane? Wa yawma yaqumul ashhadu. Sai kuma Allah madaukakin sarki yace wa nada'ul mawazinal qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Saboda waɗannan dalilai guda uku yasa ake kiran tashin alƙiyama yawmul qiyamati, saboda a ranar ne kowa zai tsaya, a ranar ne za a zo a tsayar da shaidu masu ba da shaida, a ranar ne za a zo a kafa ma'auni, ai awon aiki da awon kaya na alkhairi na lada ko kuma na barna na sharri idan mutum ya aikata. Allah ya datar da mu da alkhairi, ya raba mu da na sharri. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta tabbatar mana cewa cikar samun nasara ba a samun shi sai an je lahira. Kuma cikar samun nasara ɗin nan ba komai ba ne face dacewa da shiga aljanna. An gane? Dacewa da shiga aljanna. To idan ko haka ne, duk wata nasara da kake jin ka samu a duniya, kar ta ruɗe ka, ta ɗora ka a hanyar da za ka kubce, ka kauce, ya zama asalin nasara babbar baka same ta ba bayan Allah ya maka baiwa ta musulunci. In Allah ya maka arziki na musulunci, to kai fa yanzu kana entitled. An gane? Ka cancanta, kana cikin waɗanda suka cancanta kowane irin matsayi ne su samu har na shiga aljanna. To kar ka yadda dan wata nasara da ka samu a nan gidan duniya ka same ta, ta ruɗe ka, ta raba ka da hanyar Allah, wanda za ta raba ka da samun asalin babban nasara. Sai mu ce wannan nasarar da ka samu a gidan duniya ba nasara ba ce, ta zan maka bala'i, dan ta raba ka da babbar nasara ta asali wacce ita ce ta dindindin. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. A wannan ayar da Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, wasu daga cikin mu'attila kaman Jarullahi Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf yayi amfani da wannan damar don tabbatar da wata aƙida tasa mummuna. Wannan mummunar aƙida tasa ita ce ko a gidan lahira ba za a ga Allah ba. Sai ya ce da Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, sai ya ce ai ba wani nasara sama da wannan, ba wani moriya, jin daɗi, ɗaukaka, dacewa sama da wannan a gidan lahira. To akwai. Ya faɗi wannan ne don ya kawar da tunani, ya kuma tabbatar da aƙidarsa, ya kuma soki aƙidar Ahlus sunna wal jama'a da take cewa muminai a ranar lahira za su ga Allah madaukakin sarki. Allah ya dacar da mu. An gane jama'a? Ya faɗi wannan dan a ce maka ƙarshen jin daɗi na ƙarshe shine shiga aljanna, bayan nan ba wani jin daɗi sama da wannan. To akwai. An gane? Akwai ko babu? Asalin jin daɗi yana ina ne? Eh? Na'am? Yana ina? A wai kai a wurinka yana zuci. A gidan aljanna zaka ga abin da zai sa ka farin ciki, zaka ci abin da kake so, zaka shaki abin da kake so. Waɗannan dukansu su za su yi tasiri wurin hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta natsa.
Amma ƙarshen natsuwar zuciya yana can idan kai arba ka ga Allah. In ka ga Allah Ubangijinka, ka gan shi, ga Allah ɗin ya nuna shi kansa, ka gan shi, sai ka manta ma da aljannar. Nawa ne jin daɗi yakan hana mu cin abinci? So nawa ne farin ciki yakan hana mu gane ɗanɗano da wani abu mai daɗi da muke so? Haka ne? Wai yana faruwa? To me yasa? Saboda wancan shakundum ne. Jin daɗi na cin abinci iyakan shi harshe, jin daɗi na saurare iyakan shi kunni, jin daɗi na ƙamshi iyakan shi hanci, jin daɗi na taɓawa iyakansa hannu, jin daɗi gamamme shine a zuci. Wai an gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Don haka wannan ayar ko kusa ba ta nuna cewa shiga gidan aljanna shine ƙarshen ni'ima, babu wata ni'ima sama da wannan. Akwai ni'ima sama da ita, ita ce ganin Allah a gidan aljanna. Allah ka samu shiga aljanna kuma ka nuna mana kai mu ganka ya Allah. Fa'ida ta bakwai, wannan ayar ta nuna mana mitaka tsantsan ko mu bi duniya a hankali. Dan ya ta gaya mana asali wace ce duniya ya take. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na dan tsaya akan ta na yi tsokaci, a sai mun ci gaba da tsayawa akan ta ba. Fa'ida ta takwas kuma ta ƙarshe, to in ko haka ne, ya zama wajibi akan mutum mai hankali ya kiyayi duniya, tunda Allah ya gaya mai waye ita, ita waye ita ne? Eh, tsohuwar banza ce, mayaudariya, maruɗiya ce, tana da ruɗi. Wallahi in kana da hankali sai kai me? Sai ka kiyaye ta. Bazawara ce ka ganta kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, ta zo ta nuna tana son ka, sai wani makocinta ya ce in ka aure ta ita kai ne mijinta na 18, kuma 17 duka kashe su ta yi. In kana da hankali sai ka aure ta? A'a, wai sai ka aure ta? Eh, ai an kai kwandon bala ka fada sai mu ce to shiga da likafaninka. Kuma in ta kashe ka kai me? Kai ka ja. Duk abin da za ta gaya maka kakka yadda. Kila ta gaya ma wanda ba kai ɗin nan ba cikin 17 na baya abin da ya fi wannan, kuma a ƙarshe ta ruɗe shi ta kashe shi. Haka duniya take. Mai hankali zai kiyaye ta iya makwarar abin da zai iya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi gaskiya da ya ce mal faqra akhsha alaikum walakin akhsha alaikum ad-dunya an tubsata lakum fatunafisuha kama tanafasaha man qablakum fatuhlikakum kama ahlakatum. Yace Allah ni ba talauci nake muku tsoro ba, ba na muku tsoron talauci ku akan ku. Abinda nake muku tsoro shine duniyar a buɗa muku ita, a kwararo muku ita, a sako ta ku same ta, sai ku koma kuna yin takara da gasa wurin neman duniyar da tara ta. Daga nan wurin sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suka gabace. Waɗanda suka gabace ku duniyar aka sakan musu, aka buɗe musu ita, aka kwararo ta, suka koma gasa wurin neman ta, shikenan ta halakar da su. Mu ma in aka buɗa mana ita, annabi yana jin tsoron kar mu koma neman ta har mu riƙa gasa muna tutiya, ina ka fito ita, ina za ka ita, mutuncinka ita, girmanka ita, darajarka ita, komai naka ita. Wai an zo wurin ne? Allah ya sa ba a zo ba. Allah ya sa ba a zo ba. To ko za ta halakar, wallahi za ta halakar. Kuma wannan ba yana nufin kar ka neme ta ba, kai hankali aka ce.
Kai taka tsantsan, kai kaffa kaffa, kar ka biye mata, ka bi ta da tsarin Allah, neme ta da tsarin Allah, kashe ta da tsarin Allah. Wannan in kai wannan ka ci maganinta. Idan ita ce Iblis, sai ta yi tabarka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai mu kwana a nan. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu zuwa gobe, to ina ga ƙarƙarewa ne ko rufewa ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe da rai da lafiya, to abin da muka faro na tafsirin watan Ramadana tun daga 1 ga wata zuwa yau 27, Allah ya mana taufiki. Gaskiya Allah ya mana taufiki. Na san akwai wasu Ramadana Ramadana da aka yi a baya, mu jera su duka haka ba fashi, ba a yi ba, sai wani uzuri ko wani lalura ko wani hanzari ya bijiro wanda wata rana za ka ji ba a yi tafsirin ba. Amma dai a bana kam alhamdulillah, duka kwanakin Allah ya yi mana taufiki, mun gode masa. Gobe kuma Allah ya so ya yarda, sai mu zo da wasiyoyinmu wanda za mu yi ma junanmu. Duk abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Yanzu har ƙarfe 6 ta yi, na san ba ma tambaya, amma da tambayan mu haɗu gobe. Gobe ba za a yi tafsir ɗin ba, ƙarƙarewa ne kawai. An gane? Ko ba haka ba? Ai nan ayar gaba ce ta akwana, ba mun zo kan rubu'i dama, sai mu kwana. Idan muka huta bayan sallah, sai mu dawo mu ɗora Alaramma daga latublawunna. An gane? Allah ya dace da mu. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.